Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirin nan namu mai taken Babban Zango. Shirin Babban Zango shiri ne wanda yake tattaro al'amura da suka shafi sha'anin zamantakewa ta Malam Bahaushe daga ko'ina a sassan duniya, duk inda Malam Bahaushe yake. Wannan shiri yana magana da shi ne kai tsaye domin tuna masa ko kuma nuna masa ko gyara masa yanayin zamantakewarsa ta asali wadda ya sani, wadda wato ya tashi ya tadda iyaye da kakanni suna tafi a kan wannan wato tsari wanda bai saɓa ma al'adun Bahaushe, asalin Bahaushe ba, kuma ba su ci karo da karantarwar addinin Musulunci ba. Ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin kamar kowane lokaci. Yau ma a cikin shirin muna tare da jigajigan baƙi waɗanda za su tattauna su taka rawa ta gani wadda za ta gamsar da ku da wato kyawawan bayanai da kuma abin da za su cirato muku da suka ƙunshi al'adun Bahaushe a addinance da kuma a al'adance a cikin wannan shiri. Shirin namu na yau zai tattauna ne akan ɓangaren abin da ya shafi wato ɗabi'u. Idan aka ce ɗabi'u, akwai ɗabi'u na gari kuma akwai waɗanda suke akasin su waɗanda ba na gari ba. To saboda haka wannan shiri namu na yau na Babban Zango zai shiga ya ƙwanƙwasa ƙofar wato waɗanne irin ɗabi'u ne kyawawa Malam Bahaushe yake ɗabi'antuwa da su kuma suka zama jikinsa. Tare da ni a cikin wannan shiri muna tare da Dr. Mahmud Mansur da kuma Sheikh Mahmud wato Usman. Saboda haka, akramakallahu, baƙi su ne muku barka da zuwa, muna muku barka da zuwa kuma a karo na biyu.
Khair, barakallahu fik, jazakallahu khair.
Masha Allah, Malam Mahmud Usman, muna maka barka da shi.
Barka da barka.
To idan na fara magana da Dr. Mansur, idan aka ce wato ɗabi'u ko a musulunce, shin me ake nufi da ɗabi'u da Malam Bahaushe yake wato ɗabi'antuwa da su, waɗanda suka zame masa ɗabi'a?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Na farko dai, kahin in ba da amsa ga tambayarka, zan yi ƙoƙari in yi magana bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wajen a wanga hili mai albarka. Muna godiya ga me ke da suna iza'a ta New Africa, wadda hakikatan tana daga cikin iza'o'i ko in ce radiyoyi ko in ce kafofi wa'anda suke ba da, me ke da suna, fa'ida, suke ba da gudunmuwa sosai ga al'umma ta musulunci. Musamman ma yadda na ga barnamijin su, gaskiya ya ƙayatar da ni ƙwarai.
Masha Allah.
Saboda yanzu idan muka diba, ka lura ka gani, Faransa tana da masu ba da labaru, tana ba da wanga duk dai abin da ya shahi al'adunta, tana ƙoƙari ta isar da su, da ba da yarenta ba, da yaren wasu, tana yi da Hausa.
Na'am.
Kaga Amurka, Muryar Amurka tana yi da Hausa.
Ƙwarai da gaske.
Haka idan ka ɗauki Deutsche Welle, Rusiya, kaga tana yi.
Ƙwarai da gaske.
Iran kaga tana yi. China tana yi. Kaga mafi yawanci manya-manyan ƙasashe na duniya suna ƙoƙari su ga cewa al'adunsu sun isar da su zuwa ga wasu.
Na'am.
Wanda wannan al'amarin, ko kuma in ce shi ne za ka samu kama akwai tauyaya abin da ya shahi ƙasashen Larabawa. Al'adun nan da ke gare su masu kyau, musamman ma tunda sun cuɗe da addini sosai, ba su ƙoƙari su isar da su zuwa ga Hausawa ko kuma sauran ma ƙabiloli da yarurrukansu. Shi yasa gaskiya kana kin ga ina jinjina mata sosai sosai.
To, masha Allah.
Saboda da wanga ne musulunci zai isa zuwa ga me ke da suna ƙabiloli, musamman na ji an ce ga na Hausa, Kuna da na Swahiliya, kuna da Na Somali, kuna da na Roma.
Swahili. Ga na Somali.
To Ka gani, Abu ne wanda yake yana da fa'ida sosai.
Ethiopia. Kwarai da gaske. Kwarai da
Gaskiya muna fatan Allah ya karɓa muku, ya karɓa mun baki ɗaya, ya sa wannan cikin mizanin hasanatin ku.
Amin. Amin, amin.
To, idan ana magana kan abin da ya shahi ɗabi'u, gaskiya ɗabi'a, duk da yake da an ce ɗabi'a, Bahaushe yana ya san me ake ce ba ɗabi'a.
Kwarai da gaske.
Sai dai zan iya in kawo mu kama wani misali wanda zai sa mu yi sauri mu fahimci abin da ya shahi ɗabi'a.
Kwarai da gaske.
Malamai suke cewa ɗabi'a kama shine abin da kake fuskantar mutane da su. Kaga sallah, baka fuskantar mutane da ita.
Gaskiya ne.
Abin da ya shahi aƙida ka, baka fuskantar mutane da ita.
Gaskiya ne.
Amma abin da ya shahi ɗabi'unka shine alaƙoƙinka tsakaninka da mutane.
Kwarai da gaske.
Ya ne zamantakewa ka yake tare da mutane? Wanda mu lura mu gani cewa ɗabi'a, mu ɗauke ta kamar matsayin icce ne wanda yake kamar ganin shi, manzarkin shi mai kyau ne. Duk wanda rana ta bige shi zai ƙoƙari ya zo ƙarƙashin iccen nan domin ya samu Ya samu inuwa ya huta.
inuwa. Inuwa mahutar bawa. Kwarai da gaske.
To yanzu idan mutum ya zan bai da ɗabi'un ƙwarai, to kamar dai icce ne wanda ke da ƙaya.
Ƙaya.
Ko ina ƙaya ne.
Jikin shi babu inda.
Idan ka sha rana, kaga Baka zuwa inda wanga, saboda mi in bai me yake da suna ba, In bai cire ma riga ba, kila ya samu hatanka.
baka zuwa inda shi. Ba ta soke ka ba. Kwarai da gaske.
To ka gani kenan, duk wanda ya zama yana ɗabi'u na ƙwarai, dole ne mutane su zama suna son shi, ko da ba musulmi ne ba.
Kwarai da gaske.
Shi yasa idan ka lura abin da ya shahi ɗabi'u, wannan mun yi tarayya tsakaninmu da arna.
Kwarai da
Za ka iya samun arni mai ɗabi'u na ƙwarai, sai ga mutane na son shi.
Kwarai da gaske.
Kuma haka za ka samu musulmi wanda bai da ɗabi'u na ƙwarai, duk yadda kake wanga, za ka ga baka son shi.
Kwarai da gaske.
Saboda mi?
Bai yayi rasa ɗabi'u.
Ya rasa ɗabi'u na ƙwarai. Shi yasa ɗabi'u suna da mahimmanci sosai a addinance, haka ma a zaman rayuwa. Shi yasa duk wanda ya zama bai da ɗabi'a, ina ga ya rasa abu mai girma. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin shika-shikai wanda idan muka dibi musulunci za mu ga cewa kamar an haɗa shi ne da wa'anga abubuwa guda uku. Na farko, abin da ya shahi aƙida. Na biyu shine abin da ya shahi ibadodi, kamar abin da ya shahi fiqhu kenan, su sallah, zakka da sauransu.
Azumi da sauransu.
Na ƙarshe shine wanda ya shahi ɗabi'u. Shi yasa ɗabi'u suna da muhimmanci sosai. Mu diba Allah subhanahu wa ta'ala da zai magana kan a wa'anga abubuwan guda uku, sai da ya rantsuwa.
Subhanallah.
Sannan ya nuna cewa duk wanda bai ɗauki wa'anga abubuwa guda uku, cewa bai da addini, kai cewa mutumin nan ya yi asara, asara wadda ba ta da iyaka.
Subhanallah.
Mu dibi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal asr. Ya yi rantsuwa da, ko dai hasabin fasarar malamai, ko dai da lokacin asirkin, ko kuma dai da me ke suna azzaman ke.
Wani abu Lokaci.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala bancin yayi rantsuwa sai ce innal insana lafi khusr. Yace dukkan jinsin dan adam yana cikin asara.
Kaga ba tare da tantance musulmi ko ba musulmi ba.
Ba Musul koma wane ne, yana cikin asara. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illal ladina amanu, sai dai wanda suka yi imani. Kaga imani shine abin da ya shafi suka gyara aƙidunsu. Sannan wa amilu salihati, ai suka yi ƙoƙari suka yi ayyuka na kirki, shine abin da ya shafi sallah, zakka da duk dai abubuwan da suka shafi ayyuka na kirki. Sannan na ƙarshe, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr.
Sabr.
Kaga magana abin da ya shafi ɗabi'u.
Ɗabi'u, ƙwarai da
Shi yasa al-Imam Shafi'i lokacin da ya dibi ga sura, ga ta cewa sura ce karama.
Gajera, ƙwarai da gaske.
Aiwa, ba sura ce mai tsawo ba, yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura, Ce lakafatu.
Ƙwarai da gaske.
Imam Shafi yake cewa kai, da dai a ce Allah bai sabkar da komi ba
na hujja
na hujja akan bayan shi, yace sai dai wagga sura, yace da ta ishe su.
Allahu akbar.
Me yasa yace haka nan? Yace saboda ta haɗa duk abubuwan da ya shahi musulunci, shine aqida da abin da ya shahi fiqhu da sana abin da ya shahi dabi'a.
To akramakallahu, bari in barka in koma wurin Sheikh Mahmud Usman. Akramakallahu, idan muka yi duba da jawabin malam, musamman kan abin da ya jibinci ɗabi'u, har ya buga mana misali cewa kafiri ko da wanda ba musulmi ba, idan ya ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyau, to yakan samu karɓuwa a wurin al'umma, yayin da a ɗayan ɓangaren kuma musulmi wanda yake ya cika komai na musulunci, amma in ya rasa kyakkyawar shaida ɓangaren abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u, kuma zai zama abun ƙyama. Hadisin Annabi ya tabbatar mana da haka, in ban manta ba, ke cewa innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan fid dunya. Ma'ana duk kenan akwai kafirai masu halin kirki, wanda kuma musulmi idan ya zamanto ba shi da halin kirki, hakan yake iya ja masa matsala. To da yake muna magana ne akan abin da ya shafi al'umma ta Hausawa, shin akramakallahu, idan muka yi magana akan ɗabi'u a ɓangaren abin da ya jibinci al'ummar mu ta Hausawa, yaya za mu wato suranta abin alaƙanta Bahaushe da kuma kyawawan ɗabi'u?
نعم، طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. حقيقة ɗabi'a ko al'adu na Bahaushe yana tattare da waɗansu al'adodin da ɗabi'u ne kyawawa, waɗanda yana da kyau a ce ya riƙe su dindindin, sannan kuma an dinga gadar su daga gurinsa. To kafin haka ya kamata mu san ɗabi'un nan za mu iya kasa su gida biyu zuwa uku, cewa akwai kyawawan ɗabi'un da Bahaushe yana a kansu har yau har gobe, muna kuma fatan ya ci gaba a kai da rayuwa a kansu. Akwai waɗanda kuma kyawawan ɗabi'u ne amma an yi sakaci game da su, wanda kakin nan mu da suka wuce sun ɗabi'antu da su, amma lil'asaf wanda suka zo daga baya kuma sun yi sako-sako game da riko da irin waɗannan ɗabi'un. Na uku shine wanda za a lura da akwai gyara da za a iya kawo gyaran fuska game da waɗannan ɗabi'u. Ɗabi'u ne kyawawa amma sun ɗan cakuɗu da waɗansu abubuwan da ya kamata a musu.
Da suka gurɓata.
Tayyib. Mukan iya samun misalai don ba ma iya a wannan zama namu mu iya ƙididdige kyawawan ɗabi'un Hausawa ga baki ɗaya, amma za mu iya ɗan ciro don buga misali waɗansu su daga ciki. Daga ciki akwai wanda a Hausanmu ta arewa ta Nijar, idan an ce arewa ta Dogon Dutse, mukan kira wannan ɗabi'a da sunan ɗagiya. Ɗagiya shine idan aka dafa wani abu a gida, misali nama ko wani abinci dai haka, za a yi ƙoƙarin a rinka aikawa maƙwabta wannan abin. Kaga idan aka dafa abinci, musamman irin abincin da akan jima ba a dafa ba kamar nama, za a yi ƙoƙarin ganin cewa duk waɗansu maƙwabtan da ke zagaye da mutum zai ɗan ciccira a ɗorawa yaro akan faifai ya rinka zagayawa yana kai gidajen maƙwabta. Ko shakka babu wannan ɗabi'a ce kyakkyawa wadda Bahaushe ya ɗabi'antu da ita kuma aka gade ta a gurinsa. To amma tana daga cikin ɗabi'un da in muka kalli rayuwarmu ta yau, mutanen ƙauye sun yi riko da ita sosai sama da 'yan birni.
'Yan birni, hakika.
'Yan birni rayuwa ta canza su mafi yawa, rowa ta shiga cikin al'amuransu.
Ƙwarai da gaske.
Sun guji wannan kyakkyawar ɗabi'a wanda kamata ya ce an ci gaba da riko da wannan ɗabi'a mai kyau na wannan ɗagiyar na tallafawa maƙoci da ɗan abun da ka dafa.
Wato kyauta kenan.
Yawwa, kai masa kyauta, wanda wannan tana da matuƙar tasiri a cikin zamantakewa, tana kuma ƙara danƙon soyayya a cikin al'umma. Wannan ɓangaren abin da ya shafi kyauta kenan kafin mu ci gaba. Na'am.
To akramakallahu, da yake mun yi shimfiɗa ne akan ainihin ƙofar da za mu ƙwanƙwasa a cikin katafaren gidanmu na shirin Babban Zaure. Muka ƙwanƙwasa ƙofar wato ainihin ɗabi'u. To a cikin ƙofar ta ɗabi'u yanzu za mu cirato abu guda wanda ya shafi wato taimakekeniya, ko kuma mu ce aikin gayya, wanda a al'ummar Bahaushe, ko kafin mu yi magana akan al'ummar Bahaushe, idan na dawo wurin Malam Mansur, Dr. Mansur, za mu ga cewa addinin Musulunci ya yi ishara, ko in ce ya yi koyi, ya yi nuni akan cewa wato babu wata al'umma da ta gabata da ta samu nasara a tafi da al'amuran ta face da ta yi riko da haɗin kai. Shin a wa'anne irin wasiƙu ko saƙonni malam yake da su da zai isarwa da al'ummar mu ta Hausawa a faɗin duniya cewa haɗin kai da yin riko da hannayen juna, mu tafi tare, mu gudu tare don mu tsira tare, wani irin alfanu hakan zai iya wato samu mu a idan muka yi riko da haka?
Kamar yadda ka faɗi ne, abin da ya shahi taimakon juna, lalle addinin Musulunci addini ne wanda ya kwaɗaitar sosai bisa ga taimaka ma juna. Sai dai idan an ce taimaka ma juna, mahi yawanci abin da zai zo ma mutum ga hankalin shi shine in baka kuɗi in kana cikin matsala.
Kwarai da gaske.
Shi kuma idan an ce taimaka ma juna, al'amari ne wanda ya wuce nan wurin.
Gaskiya ne.
Taimaka ma juna al'amari ne wanda mutum, ko kuma in ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi ba wai kawai in ɗauki kuɗi in baka ne ba, a'a, shi ne in taimaka maka, shi ne ya zama duk wani abin da yake alheri ne a duniyarka da lahirarka, ya zama na yi ƙoƙari na aza ka bisa wannan hanya, kenan na taimaka maka.
Kwarai da gaske.
Haka duk wani abin da ya zama sharri ne gare ka a duniyarka da lahirarka, ya zama na yi ƙoƙari na kautan maka da wannan abu, lokacin na zama na taimake ka. Ka gani, a cikin wannan abubuwa da yawa za su shiga.
Kwarai da gaske.
Za ka iya samu matsala ta kuɗi in taimaka maka. Za ka iya ka zalunci wani in ƙoƙarin hana ka, in nuna maka cewa ai wannan bai dace ba, taimaka maka ne na yi. Kenan kan mu ɗauki taimako shine taimaka ma juna shine kamar abin da ya zama wanga, kamar yadda malami ya faɗi.
Kwarai da gaske.
Musamman Bahaushe, hakika yana da abin da ya shahi taimaka ma juna, sun zama kamar tsinciya maɗaurin ki guda.
To malam, da wannan misali da kake ƙoƙarin buga mana na wato ainihin ita tsintsiya, ni ga ya kamata mu ma mu yi wato je hutu rabin lokaci, mu dawo domin ci gaba da tattaunawa akan wannan babban misali da ke ƙoƙarin buga mana. To masu kallon mu, da fatan ba ku gajiya ba kuma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuna dab da akwatunan ku na talabijin domin ci gaba da kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa. Saboda haka za mu tafi hutun rabin lokaci, da mu da ku mu je mu shakata mu dawo, da fatan ku huta lafiya.